Ina kira ga al'ummar Kano ta Arewa waɗanda shi wannan sanata rigirigin yake wakilta da su fito su yi wannan sanata kiranye, musamman al'ummar mu 'yan Kwankwasiya. Kuma shi sanata da yake ta abubuwa, wasu maganganu da yake, za ku gan shi kamar na Allah, babu wani abu da yake yi dan Allah. Duk wani abu da za ku ga yana yi, yana yi ne domin biyan buƙatar kansa, amma ba dan Allah ba ne ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau mun zo muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna wa ya fito da duniya cewa waye mai girma jagora injiniya sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso rahimahullah. Saboda mai girma jagora ta ƙara nuna mutane, duniya ta ƙara nuna mutane cewa, kuma Allah ya ƙara nuna al'ummar Najeriya cewa mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wai magana ake ta cewa Kano tasa bace ba, magana ta cewa shine alƙiblar siyasar arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Rankatakaf.
Ranka ta kaf Najeriya, arewacin Najeriya ba su da wani wakili a harkar siyasa face injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Duk manyan jagororin da suke arewa fa.
To ai idan ka duba siyasar Najeriya a yanzu, babu wanda take harara, ita kanta Najeriya take mararin ya zama angonta kamar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Me yasa ka faɗa haka?
Kuma shine kaɗai mutumin da yake wakiltar arewacin Najeriya a siyasance da kuma harka ta mu'amalance. Duk abin da zaka ga an yi, an taɓa wani ɗan arewa ko wani abu ya zo ya shigo arewa, so mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zaka ga dandanan ya magantu. Kuma in abin a jaje ne zai jajanta, yayi Allah wadare da abin da ya taɓa, in abin murna ne zai fito ya murna, ya kuma yi alfahari da wannan abu. Kuma in ma abin jin daɗi sai kaga cewa da sa hannunsa wannan abin ya faru a arewacin Najeriya.
Wai amma to ana ganin cewa in dai magana ce ana yaba masa a wannan ɓangaren, amma aiwatarwa ana ganin cewa kamar baya iya rakawa domin ganin cewa 'yan arewa sun sharɓi roman dimokuraɗiyya.
Bayan arewa su suke sharɓar roman dimokuraɗiyya. Kamar yadda ka faɗa, idan zaka iya tunawa, ba zan manta ba, da ka inda zaka san yana rakawa kuma yana kawowa a samu roman dimokuraɗiyya a shekara ta 2015, mai girma jagora shine mutumin da ya jagoranci juyin juya hali na siyasar Najeriya, wanda yake wa tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kyakkyawan zato, wanda shi ya tsaya tsayin daka Buhari ya zama shugaban ƙasa da gudunmuwarsa. Wanda a wannan lokaci har kullum ni ina faɗa, mu 'yan Kwankwasiya a kwankwasiyance ba za mu taɓa yafe wa Janar Muhammadu Buhari ba, saboda mun ba shi gudunmawa da jininmu da tsokarmu da komai namu. Amma Janar Muhammadu Buhari izo yi wulaƙantar da mu, i jefantar da mu, i yaudare mu. Shi yasa da na gani ma ana ta wani shirye-shirye, wasu mutane suna kaiwa Janar Muhammadu Buhari ziyara ta wai za su yi wata jam'iyya ta SDP, nake dariya. Domin in ka kalli jam'iyyar SDP gabaki ɗaya, wasu gungun mutane ne waɗanda Tinubu ya ɓata wa rai. 'Yan jam'iyyar APC ne, da SDP da APC ba su da bambanci. 'Yan APC ne waɗanda Tinubu bai tafi da su ba, yaran Buhari wanda Tinubu bai tafi da su ba, su ne suka yi kamfin za su je su ƙara kafa wata jam'iyya ta SDP. To da SDP da APC ba su da bambanci ko kaɗan.
To amma baka ganin cewa akwai wasu 'yan wasu jam'iyyun, kamar ana ganin cewa akwai fuskar su Atiku, kuma su ne kamar jagorori a ganin cewa ana ƙoƙarin a yi maja, ba ganin cewa ba magana ka kamar za ta yi karo da cewa yara.
To yanzu zan gaya maka wani abu.
Kana kallo Atikun da ya shigo, shi da ya shigo yake ƙoƙarin shiga SDP, shi kaɗai ne. Duk gwamnonin da ya ce za su koma PDP, na PDP da ya ce zai shiga SDP, sun ma baranta kansu da tafiyar Atiku Abubakar.
To kuma ana ganin cewa fa akwai raɗe-raɗi mai ƙarfi na cewa ana gano wasu rubuce-rubuce a social media da Kwankwasiya Islamiyya.
To ai baka sani ba.
Kamar kuma akwai alamun cewa za ku tashi.
Ai baka sani ba. Ai abin da yake faruwa, wannan abin da ya zo haka mutane suna ta wannan maganganu, kyakkyawan zato ne da ake ganin cewa mai girma jagora Injiniya Dr.
Suna wa'innan maganganun.
Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ne mutumin da zai iya kawo gyara a jam'iyya a Najeriya gabaki ɗaya. So mu a kwankwasiyance, a Najeriyance, mu magoya bayan jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babanmu, mai gidanmu, mu ba wai jam'iyya muke yi ba. Mu Kwankwasiya muke, Kwankwaso muke yi. Kwankwaso shine jam'iyyar mu, Kwankwaso shine komai namu a siyasance. So wannan abubuwa da kake gani ana ta yawo da shi a social media, abubuwa ne na kyakkyawan zato da ake ganin cewa shi kaɗai ne mutumin da zai iya gyara Najeriya, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kenan raɗe-raɗin da ake ji kenan gaskiya ne.
Duk wani raɗe raɗe rabu da su. Wasu ma za ka ga wasu irin su mutane suna ta maganganu, irin su wannan sanata giringirin yake ko sanata waye, sanatan Kano ta Kudu ne ko ta Arewa, Kawu Sumaila. Ire-iren ni babban abin da ya kawo ni in yi magana a kai a nan shine duk ba magana komawa jam'iyya ko rashin komawa jam'iyya ba, duk ba shi ba ne ba. Na zo ne in yi magana akan wannan sanata rigirigin, sanatan wannan mai rawar kan mai jin shi wani ne. Duk mutumin da yake bibiyar siyasar Najeriya, musamman siyasar jihar Kano, idan ka duba Kawu yana cikin galanhoransa, iya cikin yawon tazubar ɗinsa, muka ɗauko shi muka ba shi aikin yi. Ba shi da aikin yi fa, ya rasa inda zai je samu aikin yi a matsayin sanata na Kano ta wannan. Amma mai girma jagora ya ɗauko shi, ya ba shi dama, aka ba shi tikiti sadaka kyauta, ba tare da ko sisinsa ba aka ba shi tikiti.
Wai amma yana ganin cewa kuma kun gamsu a wannan lokacin cewa da gudunmawarsa kuka iya kawo yankin.
Amma yau wace irin gudunmawa?
Gashi an faɗi.
Shi da bakinsa fa ya faɗa a 2019 babu Kawu Sumaila, babu Alhassan Rurum, babu Kofa, babu wa, sai da ya lissafo su da kansa ya ce eh, Kwankwasiya ta ci zaɓenta. Wallahi bara in gaya maka, Kwankwaso mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ikon Allah ne, kuma wallahi ganin bayansa wallahi sai dai in ya juya. Amma dukkan su waɗannan mutanen da suke ganin wannan su sun isa, yanzu waye Kawu Sumaila? Ni abin ma da nake faɗa, muna Allah wadai da kuma Allah ya isa da ƙuri'ar da muka biyo Kawu Sumaila. Muna Allah ya isa da ita da ƙuri'a.
Idan ta Allah ta kasance aka dawo aka zama a inuwa ɗaya fa.
Wallahi ko Allah ya sa ta kasance, ba fata muke ba.
Ba kwa fata.
Ba fata muke ba. Ko Allah ya kawo wannan haɗaka, ba fata muke ba. Kawu Sumaila to ca za mu yi a zo a zuba, a zo a yi primary election. A zo a yi primary election, in ya ci shi kenan. Ba zai ci primary election ɗin ba fa. Tikiti fa Kwankwaso i ba shi kyauta, kyauta aka ba shi tikiti. Amma izo ike wannan. Kuma dama ni ina faɗa, in ka ɗauki yaran Malam Ibrahim Shekarau, a cikin yaran Malam Ibrahim Shekarau kaso 100, kaso 80 ba adawa ba ce tsakaninsu da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hassada ce da ƙiyayya. Kullum so suke yau su zama sun zama kamar jagora. Kullum abin da su kawo suke nema, ya za a yi su zama kamar jagora. Kuma har abada ba za su taɓa zama kamar mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin adalcin su da ƙimar su da darajar su da martabar su ba ɗaya bace ba.
Ina saƙonka na ƙarshe.
To a ƙarshe dai ina kira ga al'ummar Kano ta Arewa waɗanda shi wannan sanata rigirigin yake wakilta, da su fito su yi wannan sanata kiranye, musamman al'ummar mu 'yan Kwankwasiya. Kuma shi sanata da yake ta abubuwa wasu maganganu da yake, za ku gan shi kamar na Allah, babu wani abu da yake yi dan Allah. Duk wani abu da za ku ga yana yi, yana yi ne domin biyan buƙatar kansa, amma ba dan Allah ba ne ba. Abubuwan da zan fara faɗa, muna buƙatar sanata Kawu Sumaila ya fito ya gaya mana filin makarantarsa da ya mallaka, wacce ya gina a garin Sumaila ta wannan Al-Istiqama, da ya mallaki wannan filin makarantar. Wannan shi nake kiran Kawu Sumaila ya zo ya mana bayani.